Hannunka mai sanda ɓaɓatu kamar suda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka.
Wato ina gaya maka abin nan ya bani mamaki sosai. Saboda ka duba ga yadda Alhaji Usman ya ƙayata wajen nan. Ya ɗebi matasa suke aikin yi.
Ai dama shi dai ana yin kasuwancin wata na sai ka taimaki mutane.
To ka gani? Haba. Ai wannan abu yayi kyau.
Waje yayi kyau sosai.
Saboda da idan ka duba matasan da ya ɗiba ma ba su fi ƙwaya nawa ba. Amma yanzu ka kullun cincirindo ake masa wajen neman ma ya koya wasu aiki.
Kaga kuma ga aikin gwamnati shi kaɗai ne a wannan wajen.
To. Ka gani? Maimakon shi ya je ya koyo.
Hannunka mai sanda. Halin mutum da ma
Gaskiya yake sosai.
Kai, alhamdulillah. Ah. Sai kuma ya na ganka haka?
Yaya, gaskiya kwas ɗin da nake nema ba shi aka bani.
Kwas ɗin da ka zaɓa ba shi aka baka ba.
Yaya, gaskiya wannan kwas ɗin da suka bani, ko da na yi sai na sha wahala kafin na samu aikin gwamnati, kuma ba zan samu abin da nake so ba.
Ka ji ko? Ka ji irin ta ko?
Wannan ai shirme ne. Da abin da yanzu da muke tattauna na harkar kasuwanci kuma wanda babban yayanmu ya samu ya ci gaba kuma yake renon mutane.
Har abada. To.
Sannan kaga shi ma sai ya yi aiki ya zo ya kasuwanci sannan ya ɗau kuɗin ya baka je ka harkar karatunka. Idan kujerar ya hau, albashin da zai ɗauka ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar mu gaba ɗaya, sannan kai ma ka zo ka harkar karatu ba.
Ka gani?
Amma kowane course ka samu ka yi haƙuri ka je ka karanta.
Yanzu ka ga dai
Shi ma yanzu ai ba shi ya karanta ba, amma kuma gashi ya zo ya buɗe harkar kasuwanci wajen, kuma waje mutane suna cin abinci a wajen.
Abin da nake so da kai shine kada ka sake ka ɗora zuciyarka akan cewar za ka yi karatu domin ka samu aikin gwamnati. Ai ka samu wasu su zauna a ƙarƙashin ka ma wani abu ne. Amma a yanzu misali idan ya samu aikin gwamnati sai dai fa kai a ɗauke ka aiki. To gwara kai ka zama kana ɗaukan ma'aikata da kai a ɗauke ka aiki.
Gaskiya.
Saboda haka idan har za ka yi karatu domin ka samu aikin gwamnati, ka ci baya.
Gaskiya ne.
Ni a gani na mutum ya ci baya.
Gaskiya ci baya ne sosai.
Amma ya zamana a cewa kana karatu domin ka samu wayewar rayuwa, wannan 'yar sana'a ta hannu ka je ka ci gaba da yin ta. Idan ka koye ta sai ka ɗebi ma'aikata bila adadin a ƙarƙashin ka. Ka ga maimakon a biya ka albashi sai dai kai ka biya wani.
Gaskiya ne kuma.
Hakan bai fi ba?
Wannan kuma gaskiya ne.
Yanzu ka duba ka ga yanda babban yayanmu ya gyara nan wannan waje. Da wannan wajen haka yake? Yanzu da a ce ya tsaya ya ce sai ya samu aikin gwamnati, kana ganin zai kai wannan matakin?
Ba zai kai ba.
Ba zai kai ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ba kana gani dodo ake masa cewar ya ɗebi ma'aikata, ya ɗebi ma'aikata, ya ɗebi ma'aikata. Shi kuma ma'aikatan sun masa yawa. Ka gani? To maimakon shi ya zama an ɗauke shi aiki, kaga shi yake ɗaukan aiki kenan.
Gaskiya ne yaya.
To abin da ya kamata mutane su zama kenan. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To yanzu kaga maimakon ya zama yana daga cikin wanda zai takura gwamnati ta ɗauke shi aiki, kaga yana ɗaya daga cikin yanzu wanda yake taimakawa gwamnati domin yana raba mutane da zaman banza. A dalilin haka ne kaga gwamnati ta ƙirƙiro da wani course a makarantun gwamnati na EEP. Domin me? Domin a koya wa jama'a sana'o'in hannu.
Ok, ina jin labarin EPP ɗin nan. Ok, dama shine na wadda za a yi sana'a da hannu kenan. Kaga ko da mutum ya gama karatu ba sai ya jingina jikin gwamnati ba, zai zo ya buɗe harkar kasuwancinsa. Wannan an ci gaba gaskiya.
Haka ne yaya.
To wannan shine dalili.
Gaskiya ne yaya.
Saboda haka kada ka sake ka ɗora zuciyarka akan yanda take yanzu, ka canza ta.
To yaya.
Yawwa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne kuma wannan.
To.
To shikenan yaya. Zan yi tunani.
Sallama nake ta ji.
Yaya.
Wai kai ne kuma ka tsaya daga nan?
Wallahi lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lafiya.
Lafiya lau. Ina wuni? An wuni lafiya? Yawwa sai.
Shi ne yayan nawa da nake yaya.
Wai ita ce kenan?
Yaya, daga kasuwa muke.
Eh.
Muka ce ta ai ya kamata mu biyo da ita don ku gaisa.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ita ce matar da nake so zan aura shi.
Ita din ce kenan?
Wallahi ita ce.
To alhamdulillah. To yanzu kaga shawarwarin da na baka, yanzu kaga amfanin su.
Gaskiya ne sosai ma.
Da ka tsaya ka ce lalle lalle sai ka yi karatu sannan ka samu aikin gwamnati. Kaga da yanzu baka kawo wannan matakin na cewar za ka yi aure ba.
Gaskiya ne yaya.
Wallahi yasa kin kaga yanzu shawarar da ka ban ta min amfani. Tunda yanzu kaga mutum nawa na ƙarƙashi na. Ina da kamfani na kuma ina karatu.
To.
Mutane nawa nake taimakawa ƙarƙashi.
To alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yanzu ai kaga mutane ne ba sa ganewa.
Wallahi.
Shi karatun boko baya hana aikin hannu.
Gaskiya ne.
Za ka iya kana karatun bokonka kana aikin hannunka. Amma mutane da yawa sai su tsaya su ce iya karatun boko za su yi, sannan su samu aikin yi, sannan su yi aure. To amma yanzu ka kai kuma fa?
Gaskiya kuskure ne. Yanzu alhamdulillah.
To alhamdulillah, ka kai ma darasi za ka zama ga 'yan baya.
A sosai ma, sosai ma.
To shikenan.
To yaya.
Kun ka ce kuma ba ku shiga ba.
Eh wallahi ai tafiya za ta yi.
Shikenan. To rakata.
Za mu wuce.
Eh, to shikenan. Sai ka dawo.
Mun gode yaya.
Yawwa, sai ka dawo.
Yawwa. Mu je je.
Hannunka mai sanda, ɓaɓatu kamar suna, ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda,